Jam'iyyar PDP ta ci gaba da kai naushi, APC tana tarewa. A ci gaba da sauraron karan da jam'iyyar PDP ta shigar na ƙalubalantar nasarar gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani na jam'iyyar APC. An yi rantse-rantse da Alƙur'ani mai tsarki da Bible a lokacin gabatar da shaidun guda 10 a cikin 25 da jam'iyyar PDP ta yi ikirarin gabatarwa don gasgata nasarar da take ikirarin. A zaman kotun na yau, an kwashe awanni 9 a cikin kotu, sai dai lauyan jam'iyyar PDP Samuel Atum San ya ce ya gamsu da yadda shari'an take tafiya.
Eh, abin ka san ana bi ne bisa doka a hankali. Insha Allah za mu kai ga nan.
Amma ka gamsu da abubuwan da ke tafiya zuwa yanzu?
Tabbas, tabbas.
Lauya mai kare jam'iyyar da ake kara APC Sunusi Musa San ya ce jam'iyyar PDP ce ke da buƙatan ci gaba da tsawaita shari'ar.
Sun shigar da ƙara, a ƙa'idar shigar da ƙara an ce in za ka shigar da ƙara sai ka kawo da sunan shaidunka da maganar da za su faɗa. To ba su yi haka ba, sai daga baya suka zo suka ce suna son kotu ta ba su dama su yi gyara a petition ɗinsu, kuma a doka ba a gyara. To bayan sun kawo wannan mun ce ba mu yadda ba, kotu ta saurari hujjojinsu, ta saurari namu. Amma a ƙa'ida kotu ba za ta yanke hukunci akan wannan ba sai lokacin da za ta ba da hukunci na ƙarshe. So an ji hujjar su, an ji tamu, kuma an ce su ci gaba da kawo waɗannan shaidun da ba su shigar da ƙara da su ba, su suke kawo kuma suna ba da bahasi, kuma mu ma muna musu tambayoyi na ƙurewa, kuma kun ji a kotu yadda yake faruwa.
Ka gamsu da irin shari'a?
Kwarai mun gamsu mana, mu da muke so a yi a gama shari'a, amma su ne suke ɓata lokaci. Yau ma ya dace a ce sai 5 za a tashi, amma suka ce a tashi sun gaji.
Dukkan ɓangarorin biyu, babban jam'iyyar adawa ta PDP da mai mulki ta APC, na ikirarin yin nasara a shari'ar da ke cike da ɗage-ɗage. Yanzu haka dai an ɗage sauraron shari'ar zuwa gobe Talata 25 ga watan Yulin da muke ciki. Masu iya magana kan ce shari'a mace ce mai ɗauke da ciki, babu wanda ya san abin da za ta haifa. Ƙarshen rahoton kenan daga kotun tattara ƙararrakin zaɓe na jihar Kaduna. Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.